Like, share, comment, and subscribe to Hausa Top 10 TikTok.
Mai isarsa a yau ya sauke nauyin da yake bisa kirjinsa. Wani sanyi ne ya ziyarci zuciyarsa, ya jingina da allon gadon. A yau ya yarda cewa kuka rahama ne. Nan ya ce, yanzu dama rabon cikin nan na jikin Hafsat shi ya kaddaro auren Mustapha. Allahu akubar. Wai duba, har an yi fim ɗin har an zo ƙarshe. Haka rayuwa take. Ita Maryam ɗin ma bata samu ciki ba, gashi har Hafsat ta yi auren miji ya mutu, wai har tana da ciki. Sai ya tausaya wa kansa ya kuma tausaya wa nanarsa. Daga haka Harira ta biyo shi ɗakin ta same shi yana aikin kuka. Abin da bata taɓa gani ba kenan a wurin Ahmad, wai kuka. Ko ranar da Mustapha ya rasu ta ga abokan shi suna kuka, amma shi bata ga yana yi ba. Ta dai lura ya shiga tashin hankali ba ƙarami ba, amma bai yi kuka ba. Nan ta ƙarasa jikinsa ta zauna, ya ture ta ya ce, wai ke me haka? Ko ni sa'an ki ne da zaki zo kina wani damuna? Don Allah ya kai haƙuri, me yasa ma Hafsat ɗin? Wannan kuma babu ruwanki. Haka dama zaman su yake da Hariran, kullum tana ƙoƙarin shige masa, amma yana nuna mata wulaƙanci. Bai sadu da wulaƙanta Harira ba sai dai ga Mustapha ya mutu. A gaban shi aka tsaga ƙasa aka sa shi a ciki. A ranar ya sassauta wa matarsa ta sunna, ya daina korarta idan ta zo wurinsa, kuma ko da matan Harira tana ƙoƙarin ta kare mashi haƙƙinsa a kanta daga abinci har wurin kwanciya. Ita ce dai ba ta gabansa, kuma idan ta zo ɗakinsa baya koranta, amma kuma babu haƙƙin aure a kanta. Ita dai tana lallaɓa shi, ladabi da biyayya tana mashi, ga uwa uba girki da yake gwana ce a wannan fannin. Shi kuma mutum ne mai son nau'ikan girki lafiyayyu idan yana gida. A ranar da ya samu zaman gida kenan, ta ringa shishige masa kenan, a ci uban ado, a feshe jiki da ƙamshi, a tafi ɗakin miji ana yauƙi, tafiya ɗagwas ɗagwas tamkar agwagwa, ana wani rangaji. Haka dai zaman Harira da Ahmad yake kasancewa ba tare da jin daɗi ba. Wasu ranar ƙawayen Harira suka zo inda Alawiya ta ce, gaskiya Hari, bai dace a ce ƙawayenki suna shigowa gidan nan ba ana ganin hoton budurwar mijinki sun cika gidan. Gaskiya yaya yana ci miki fuska. Ai sai ƙawayenki su dinga zindanki, su dinga ganin baki da matsayi. Kamata ya ce a sashen saya ya ajiye hotunan nan. Idan ya so sai bar son a ransa. A ranar kuwa duk ta kwashe hotunan har na kicin. Ta ce, gaskiya fa kika faɗa mani abin sai ka ce hauka, wai fa har abin ɗakin sa. Wallahi idan yi magana ta haɗa shi da mami, wannan ai musiba ce. A ce wato abin ɗaki, Allah ya sauƙi mana so. So sai ka ce hauka. Gogon naku Ahmad yana zuwa tar da hotunan Hafsat jibki akan gadonsa. Ya ce abin da ba zai yiwu ba ne ba. Inda ya kira Harira da cewa, ke me dalilin da yasa kika ciro min hotuna kika jibge min akan gado? Eh, shiru ta yi saboda tana matuƙar tsoron ɓacin ransa. Yayi ƙawayena ne suka gani suke cewa ba ka sona, shine Alawiya ta ce na cire. To ai ke mahaukaciya ce, shine kuma kika biye musu, za ki gane kuskuren ki. Mu je. Sai ya biyo ta har ƙofar gida da cewa, ki fita ki je ki nemi wani mijin, amma ba ni ba. Kuka ce tana ba shi haƙuri, ya ce, wallahi ba za ki shigo min gida ba. Hatta baba mai gadi sai da ya shiga wajen ba da haƙuri, amma ya ƙema da gaske ki haƙura. Baba Justice ne da kansa ya dawo da ita. Gaskiya ya abin da kake mani baka kyautawa, ka bi ka cika min gida da hotunan Hafsat, ko babu dama ne magana? Kaka manta fa ni ma fa mutum ce kamar kowa, ina da kishi. Wallahi idan har dan Hafsat zan kwana a ɗakin ka na fasa. Tam yanzu dai ki haƙuri, kin ji, ki haƙuri. Shi kansa idan yana son dariya sai rinka tsokanar Harira da hirar Hafsat ko hirar ciki da haihuwa. Yanzu kwa ya ci dariya a wurin Harira. Wayar da Hafsat ta bugo ita ce ta rusa wannan kwanciyar hankalin da ta soma wanzuwa tsakanin Ahmad da Harira. Yana kwance a dogon kujera ya kwala mata kira, ta zo da sauri, ya ce, yau na gabata kula da niyya akai haka? Wallahi yaya ga ciya ne shi yasa, balle kuma da ka sa ɗazu na ɗan maka ɗan fifita. Ke fa kin san ladan da yake samu kuwa? To ai ka san ni ma ina maka bauta kullum fa. Gashi idan na ce mu kwanta ba ka so. Gashi momi kuma da jiya ta zo ya cewa take yi na yi fari har da ƙiba. Nan kuma ta san wuta da nake karɓa a wajen ka ba. To alhamdulillah, bayan wannan amsar da kika bata, kar ki bari wata ta biyo baya. Bayan sun gama hira ne sai ya lamo kamar mai jin bacci, ba komai yake tunani ba illa karewar karatun Hafsat saura wata 3, yake kamar shekaru 3. Daga haka koyar shi ta soma ruri. Yana gama magana da Hafsat ya shiga wani hali, ko baya idan ya shiga damuwa tana shan wahala kafin ya saurari Harira. Sai ya kuma da ya koma cikin rayuwar ita Hafsat ɗin. Nan dai Harira ta koma bakin gado ta shiru tana kallonsa, inda ta ce, "Wai yayi me na kuka ne?" Banza da ita, inda ta muskuta gami da cewa, "Don Allah ya gaya min mana, me ya same ka? Ko wani abu ne ya samu Hafsat ɗin ban sani ba?" "A'a, babu abin da ya same ta. Sai dai ina jin babu daɗi, Hafsat tana da ciki." Daga haka Harira ta ce, "Ha ba to kuma shine abin kuka? Kar ka manta fa, ni ma fa mai iya ɗaukar ciki ce kamar kowa, amma shine kake kuka haka?" A fusace biyo ta zai dake ta, ikon Allah sai dai kallo, da ta gaka sai ta yi saurin ficewa. Tun daga ranar ya shiga juyayi da damuwa, magana ɗaya Harira ta mishi wanda ya ji hankalinsa ya kwanta, inda ta ce, "To yaya, ai ka yi sa'a da Hafsat ɗin tana raye a duniya, da ita ta mutu ya za ka yi? Ai Allah yana son mutum mai tawakkali da tsoronsa a duniya." Wannan kenan. Garaɓasa, garaɓasa, garaɓasa.
Haba, Malam Isu, ya za ka shigo gida kana ihu haka?
Eh, lallai da alamun baki da labarin Umar Mai Shinkafa and Jamila Auta, waɗanda suka yi ragi akan kayayyakin shagonsu.
Like, share, comment, and subscribe to Hausa Top 10
Kin ga akwai mayafi mai voile wanda ake saidawa 2000 ya dawo 1300. Shifan kuwa na 2300 ya dawo 1800. Material da shaddodi gami da atamfofi da kuma kayan yara 'yan dagwai-dagwai iyalan baba. Umar Mai Shinkafa and Jamila Auta sun yi ragin kaso 50 cikin 100 duk da gabatowar watan azumin Ramadana.
Babu shakka, maza tashi mu je kantin Umar Mai Shinkafa and Jamila Auta domin ni ma na kwashi tawa garaɓasar.
Umar Mai Shinkafa and Jamila Auta suna nan a cikin kasuwar Kantin Kwari, gidan Alan Gubro a saman bene, shago mai namba 83 da 84.
Za ku iya tuntuɓar Umar Mai Shinkafa and Jamila Auta domin sayan ɗaiɗai ko sari a kan lambar waya kamar haka: 08032555885 ko 08030593650.
Umar Mai Shinkafa and Jamila Auta na maraba da kowa. Shekara aka ce kwana, bayan shekara 1 da wata 6, Zainab da Safiyanu Kutama sun haifi 'yan tagwayen yaransu, suna zaune a Dutse, yayin da ita kuma ke aiki a Kaltumi Hospital a Kano. Hafsat kam rayuwa ta miƙe babu aure. Ta haifi ɗanta namiji wanda aka yi mata tiyata aka fitar da shi a Rasha tsawon wata 14 ta yaye shi, saboda ya kama abinci. Yaron kamar su ɗaya da Mustapha, gashi tubarakallah masha Allah. Don ku idan ta goya shi har rinjayar ta yake yi. Kowa ya gan shi ya ga Mustapha, yaro fari kyakkyawa ajin farko, ga hanci ga kuma magana. Tsawon wata 16 nan duk a Rasha ta yi. Zainab ce ta dawo daga ƙasa ta Najeriya, aka yi bikinta ta tare gidan miji. Amma Hafsat sai ta mai da kanta registered doctor, don ku kwas ɗin shekara 1.5 ta yi da sai da ta kammala ta dawo Najeriya da yaronta tubarakallah. Masha Allah, wato Mustapha Junior. Tsaye Ahmad yake a ƙofar gidansu inda ya ga motar Baba Dakta, yana kuma tsaye ga fitowar Hafsat da yaro. Ya sha kayan sanyi da sauri ya je yana murna da farin ciki domin Hafsat ta shammace shi. Daga haka ya ɗaga Mustapha Junior sama yana cewa, "Hello my baby, how are you?" Ƙyalƙyala dariya yaron yake yi, ya ƙara rungume shi. Ahmad ya riƙe shi bisa kafaɗa ya sa ya shiru alamun ya samu nutsuwa. Ya duba Hafsat da ke harbin shi da fararen idanuwanta da cewa, "Yaya hanya?" Murmushi ta yi gami da cewa, "Hanya alhamdulillah." Najib ya duba da ke ƙoƙarin rufe boot ɗin motar ya ce, "Kai kuma ɗan gidana yar haka ce ko ka gayyace ni airport ɗin?" Shi ma dariya Najib yayi da cewa, "Wallahi Ahmad, ba laifi na ba ne ba, ni ma ya Yusuf ne ce in je in ɗauko su yau a Kano. Abban ma bai sani ba sai yanzu." Sai ya juya ya kalli Hafsatu da cewa, "Wallahi ke dai baki da kirki. Jiya ma fa na kira ki a waya amma ko ki ce min zaki dawo yau." Murmushi ta yi mai cike da nishaɗi inda ta ce, "Yayi Ahmad kenan. Yanzu ai ina ganin muna da sauran lokaci tunda yanzu na iso fa. Ba irin ma wannan maraba ya kamata kai min ba, dan ba tsammace ta daga gurin ka ba." Shi ma dariya yayi suka wuce ta biyo bayan shi. Umma tana kicin kuwa ta jiyo ihun ɗayar autarta. Ta rankayo da sauri tana zuwa Ahmad ya miƙa mata Mustapha ta ce, "Iye, kun ga mutanen Turai haka da sanyin safiya, hala dai jirgin safe ku biyo dan na san ku." Nana Hafsat kuwa gyaɗa kai ta yi gami da zubewa saman kujeran three seaters.
Tare da faɗin, "Wash Allah na, wallahi Umma gajiya muka yi sosai." To ya zauna a huta ko? Sai kuma Umma ta dubi Mustapha da cewa, "Oh, Amadu, kaga yaron nan mai kama da mahaifinsa." Wallahi kuwa Umma, ke ma dai kya faɗa. Da haka dai suka yi tattaɓa hirar yaushe rabo. Sannan Ahmad ya ce, "To Mustapha, ni zan tafi ko?" Dariya Mustapha Junior yayi da shirmansa irin na yara, ya kalli Umma da take tsiyayarwa a kofi ta ce, "Yo Ahmad, da daddare ko me za ka zo ka yi? Kai zaman ka shi yafi sauƙi kurum, tunda kaga zuwan nasu. Su kuma ɗan gidan naku kai musu sannu. Me ya rage saura?" Ba Ahmad ba, hatta Hafsat ta kaɗu inda ya dariya saboda ya gano manufarta tun zuwan shi Rasha lokacin da aka yi wa Hafsat tiyata ta ringa nuna masa shi ba kowa ba ne ba, musamman lokacin da ya siyayyar bebi ta ce ba za a karɓa ba, wato Hafsa ɗin. Umma, ai zan zo wurin Mustapha mai hira ya bani labarin Rasha. A'a, abokinka da ya kawo maka shi. Sai ya kalli Hafsat ya ga duk ranta a ɓace, sai ya yi murmushi gami da cewa, "To Najib, sai kun zo." Fitar shi ke da wuya gidan shi ya nufa da sauri, yana shiga ya kwala ma Harira kira, abin da bai taɓa yi ba kenan duk fushin da suke da juna, amma farin cikin ganin Hafsat ya sa shi ya manta da komai. Nan da nan Harira ku ta fito da sauri gami da cewa, "Gani." Tsalle yayi da cewa, "Ha, madam, albishirinki." Bishi ta da kallo ta ce, "Goro, queen ɗita fa ta dawo." To, wace ce kuma haka? Queen of my heart, na Hafsat. Wani irin kishi ne ya taso wa Harira ya tokare mata a makoshi, inda kuma jikinta ya yi sanyi ta ce, "To, kuma shi ne na ce maka ina son na sani?" Haba je ke kuwa, murna fa zaki taya ni. Daga haka ta durƙusa kamar mai neman gafara a gabansa, sai ta fashe da wani razanannen kuka, ya yi tararrashin ta ya gaji ya ce, "Kinka kuma ya isa haka, idan ba za ki shiru ba zan fice in bar gidan nan." Kai dai kawai ka ce zamana ya ƙare a gidan nan, tunda komai ne maka baka sha'awarsa. Abin da ya bashi dariya kenan ya ce, "To kusan haka ɗin ne, don gaskiya na ba ta son kishiya, ni kuma nata ne ita kaɗai, kin ga kenan kusan rabuwar mu da ke ta zo ƙarshe." Tana tashi kuwa ba ta ɓata lokaci ba ta fice daga gidan, inda ta nufi gidansu. Tana shiga ta samu mami a can cikin gidan gindin famfo tana wanke ɗanyen kifi. A wurin ta tsara mata abin da Ahmad yi mata. Ta ce, "Kenan bai tafi wurin aikin nashi ba da ya ce zai tafi kuma bodar kenan ko ta nan ya tafi kenan? Gaskiya mami bai tafi ba." Eh ƙwarai kuwa, wallahi bai tafi ba. Bari da shi, dan yake zance. Ca nake kwana suka yi musu wulakanci a can Rasha din. Yazo yana faɗa baban nashi. Kuma shi ne yake farin ciki dan ta dawo har zai ce zaman ki da shi ya ƙare dan zai auri wanda cutar kanjamau ta kashe mijinta ko haihuwa kasawa ta saboda ciwon kanjamau. Sai da kyar aka fito da ɗan. Yanzu da Naziya take ce mana cutar ta kumbura ma yaron buke ke da shi. Ita ce ɗin ma dai ƙarami. Tana cikin bambamin faɗa aka shigo. Da alama an ji abin da ta faɗa. Yana dariya kun ya ce, "Mami, wallahi ni dai ban taɓa jin wanda ya ce Mustapha yana da ciwon kanjamau ba, kuma cutar ce ta kashe shi. Mu dai mun san zuciyarsa ta yi bindiga. Kin ga wanda ya ga aman jini ta baki ta hanci?" Kai, jairin yaro da Allah rufan baki. Rufan baki, sha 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 mara zuciya kawai. Kai dai baka kishin kanka. Kai yanzu idan mai zuciya ne ni haɗin ka da wata Hafsat. Sunan mahaifiyar ta take ce min ita tafi ƙarfin yarta. In yi ta kaina. Me take nufi? Ba tana nufin kai ne ba fi ƙarfi ba? A'a mami, ba haka take nufi ba. Ita ma ta san kin fi ƙarfi na tunda na auri matar da yake so. Ka ga da malam saurara mini duk dai a banza tunda baka ji magana ta ba. Kuma daga wannan karan ina son ka tattara ina ka ina ka ka koma Lagos din don ko satin ko ƙarshen mako ban amince ka zo ba. Kuma kafar ka kafar Harira. Ke kina ji na ko? Sai ta amsa tana dariya. Eh mami. Maza ki je ku tafi tare. Ta faɗa tana kallon Ahmad da ya tsare gida babu alaman walwala a fuskarsa. Mami, wallahi ban shirya tafiya ba, musamman ma ita da Harira ɗin. Da Allah mami ki haƙuri. Bata amsa ba, Baba Justice ya shigo ya ce, "Wace matsala ce kuma?" Wallahi Abba, hutu na samu na sati ɗaya. To shine mami ta ce na koma a yau. A wace hujja kuma zaka koma? Wallahi Abba, ni ma ban sani ba. Zabura mami ta yi da cewa, "Eh zaka ce baka sani ba wani munafiki. Kake wani sadda kanka ƙasa da yake mahaifiyarka ta dawo ko in ce mahabibiyarka shi yasa ka bar aikin naka." A'a, wace uwar shi kuma yana da mahaifiyar da ta wuce ke? Ba fa na son shirme. Ko da yake ma na fahimce ki. Ki fita daga sabgar Hafsa, in baka ba ranki zai ɓaci. Ki Harira, wuce ke ka tafi gidanki yanzu. Kai kuma ka je, duk yarinyar da kake so ni zan karɓo maka aurenta ko a ina ne. Ku fita ku tafi gidanku. Ke kuma za a yi auren Hafsat da Ahmad ba ta gidan nan idan kika yi wasa. Kin ji na faɗa miki Hajiya. Sai ta kalli Ahmad ɗinta ta ce, "To shi idan zai so haka me zai hana a yi ɗin? A'a kuma ka ce wani ka wani ko zancen aure na kuma ni ɗin me na yi? Kuma maza na haka kuke. Da ko za a yi auren sai in bar gidan ubansa sai ya aure Hafsa ɗin in har ya amince." Shi dai Ahmad agogonsa ya kalla ya ce, "To ni zan wuce, ina son zuwa Wani wuri don wani aikin babba ne ya tashi. Daga haka Harira ta biyo shi har wurin mota ta ce, "Yaya, da dan Allah ɗan rage min hanya." "Ba zai yiwu ba, ga canji nake, hau taxi." Sai ya watso mata kuɗi ya ja ya tafi. Ta biye shi da kallo, aranta tana takaici a ce mijinta baya santa. Kuma fa kowace mace tana takaicin a ce mijinta yana wulaƙanta ta, wanda mata ba su cancanci wulaƙanci a wajen mazajensu ba, ko da a ce ba sa son su. Domin fa duk wanda ya ce a duniyar nan yana son ka, ya amince zai zauna da kai, to fa ya gama maka komai a duniyar nan. Ko da yake komai fa lokaci ne, mu dai kawai za mu zuba ido ne mu bar wa lokaci kuma da ikon Allah. Wannan kenan. A ɓangaren Ahmad, sati kenan duk dabarar da Ahmad ɗin zai yi, amma Ummu ta ƙi ta bashi haɗin kai ya ga Hafsat. Ko ya zo iyakar shi falo baya ganin Hafsat. Yayin da zai yi ta flashing amma shiru, Hafsat ta ƙi fitowa. Gargaɗi na ƙarshe da Umma ta yi masa shine idan har ta amince da auren Ahmad, to za ta bar gidan mahaifinta. Don haka da ta ga lambar wayar shi sai ta kashe layin. Da haka kuma sai ya kuma kira. Bayan ta ɗauki wayar ne ta ga kira wajen 10 inda ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri yaya, ba zai yiwu ba." "Don Allah Hafsa ki saurari da, amma kin san dai ina cikin wani hali ko?" Cikin muryar kuka ta ce, "Amma na ce ka yi haƙuri don Allah." Yi yake kamar zai kashe wayar sai kuma ya ce, "Don Allah na matsi na ganki, gobe zan koma wurin aiki, wai ya zan yi ne?" Sai ta yi shiru, zuciya ta bujuro mata da wani sabon san Ahmad saboda tausayin da ya bata. Da ya ji bata ce komai ba sai ya ce, "Dan Allah Hafsat ki daure, ko falo ki fito na ganki."